فاستوى وهو بالأفق الأعلى. ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake shigowa a cikin wannan shafi mai albarka, wato As-Salafi Islamic Medicine Center, wanda yau kamar kullum mukan kawo muku wato magunguna da ainihin wato zai iya taimaka muku a rayuwanku na yau da kullum. Wanda a duk sa'an da muka yi wani bincike, muka ga ainihin wato wata fa'ida, sai mu fito a cikin wannan shafi ta ainihin wato As-Salafi Islamic Medicine Center domin mu ainihin wato bayyana muku, domin kuma ku amfana kamar yadda muku muke amfana da ainihin wato irin bincike-binciken da muke yi. Yau insha Allahu za mu kawo muku sabon ainihin wato magani wanda yawanci mata sukan wato yi mana tambaya ta ainihin WhatsApp dinmu da kuma ainihin Telegram dinmu, wanda kusan kullum wannan tambaya yakan maimaita kansa. Kamin ka samu an yi maka wata tambaya ƙwaya ɗaya ko 10 ko shida, sai ka samu wannan tambaya ya fi yawa, musamman ga mata wato ainihin waɗanda suka haihu. Tambayan shine wato yadda ainihin za ta gyara jikinta ko za ta gyara kanta bayan ta haihu. Yanzu ta yi yaye, tana son ta gyara ainihin wato ta matse, wato ta matse ainihin gabanta. Yaya za ta yi? Wasu abubuwa suke take buƙata domin ainihin wannan gyara din? Wanda a kodayaushe wannan shafi wato ta Salafi Islamic Medicine Center ba ma rowan magunguna, mukan ba da ainihin wato itatuwa da ganyayyakin da za a rinka amfani da shi, wanda ainihin tambayoyi kasancewa ya yawa, sai muka ga cewa kamata yi mu fito a cikin wannan ainihin wato channel din namu ta ainihin As-Salafi Islamic Medicine Center domin mu yi bayani dangane da waɗanda suke nesa su masu amfana. Kamin mu yi bayani, ya kamata mu sani cewa wato wannan ainihin shafi ta ainihin As-Salafi Medicine Center, wanda mun yi rajistan shi a ƙarƙashin gwamnati, muna da rajista a kuma Lagos muke. Muna fitar da magunguna kala-kala, muna fitar da ainihin mayuka kala-kala. Mun fitar da ainihin wato mai mai suna Skin Lightening Cream ga masu buƙata akan sari da masu buƙata akan ɗaya sukan za su iya tuntuba mu. Muna da ainihin mai na shafawa turmeric and Arab shea, and Arabs, wato ainihin turmeric and Arabs ainihin shea butter cream, turmeric and Arab shea butter cream muna da shi. Sannan muna da ainihin skin lightening soap, sannan muna da ainihin super hair cream, muna da ainihin Vaseline irin wato ta Islamic, wato ainihin wanda Islamically wanda muka fitar. Sannan muna da ainihin pimples cream. Muna da mayuka daban-daban daban waɗanda suke gyara jiki, kama ga man shafawa da sabulunsa Da dai na gashi, don mu ainihin wannan shafi wato mai albarka As-Salafi Islamic Medicine Center mun fitar da su, wanda idan kuka tuntube mu akwai sauransu da sauransu. Muna da product masu yawa ga waɗanda suke bukatan su fara kasuwanci ko kuma suke kan kasuwanci suna bukatan ainihin wasu mayukan da su taimaka musu. Da izinin Allah idan kuka tuntube mu, muna da waɗanda mun riga mun cire, mun riga mun fitar da su, suna kasuwa. Muna da agents a Kaduna, muna da wasu a Bidda. Ga waɗanda suke bukata, wasu waɗanda suke Kano ko bangaren Arewa, za su iya tuntubar mu, sai mu hada su da ainihin agents dinmu a bangaren ainihin Kaduna da kuma ainihin Bidda. Bangaren waɗanda suke Niger za su iya tuntubar mu, muna da wata kuma ainihin a Damagaran. Za ku iya tuntubar mu, insha Allahu za mu ba ku, mu hada ku da nambar ainihin wanda za ku nema a gunta, insha Allah, ko kuma a gunsa. A waɗanda suke bukata kai tsaye kuma a wurinmu, alhamdulillahi, a kodayaushe mukan ainihin wato yi wa mutane bayani cewa wato ainihin su rinka mana text message ko kuma ainihin su mana magana ta ainihin wato rubutacciyar ainihin rubutu, su tura mana ta WhatsApp ko kuma ainihin su yi voice, wato su yi murya, su tura mana su yi bayani, ni daga ainihin kasa kaza ko daga jiha kaza, kuma ga abin da ya sa na ainihin wato na tuntube ku, kuma ga abin da nake da bukata. Wannan shine abin da muke bukata. Yawanci sukan dauki namba su yi flashing haka kurin. To ayyuka suka yi mana yawa, ba ma son ainihin masu yin flashing. Idan kin shirya kina da bukata, idan ka shirya kana da bukata, ka dau waya ka kira mu ko kuma ka yi mana magana ta ainihin WhatsApp. Wannan shine ainihin wato hanya mafi sauki. Muna farin ciki dangane da ainihin waɗanda suke mana haka, kuma muna godiya. Allah ya saka muku da alheri. Kada ki manta, idan farkon sauraron ki ainihin bidiyo dinmu kenan, ko kuma ainihin farkon sauraron ka kenan, akwai ainihin inda zaka ga a kasa inda aka rubuta subscribe, sai ka danna akan wannan subscribe. Sa'annan akwai wata kararrawa kusa da ita, sai ka danna wannan kararrawar. Amfanin wannan kararrawar shine duk sa'an da muka yi sabon bidiyo, wannan ainihin wayanka zai ƙara, sai ka ji cewa mun sanya sabon bidiyo wanda zaka saurara, wato sai ka samu ainihin fa'ida mai yawa kwarai da gaske, insha Allah, ko ga kanka ko ga matanka. Yau abin da za mu yi bayani a kansa, kamar da muka yi bayani yadda ainihin mace za ta ainihin matse ainihin gabanta ciki da waje, yana da matukar wato muhimmanci kwarai da gaske. Saboda yawanci idan mace ta haihu takan bude, sai zanto tana bukatar yadda za ta yi, wata ta je ta yi amfani da wasu ƙwayoyi na matsi wanda karshe sai ya cutar da ita. To akwai ganyayyakin da idan kika yi amfani da su, da izinin Ubangiji, wato ainihin za ki dace da izinin Allah. Sannan akwai wanda ainihin muka fitar a wannan cibiya mai albarka, wanda ainihin muka sanya wa suna wato Mai da Tsohuwa Yarinya. Mai da Tsohuwa Yarinya sabulu ne wato ainihin na tsarki. Muna da shi a cibiyarmu, wanda ke bukata, waɗanda suke bukata za su iya tuntuban mu, mu nuna musu ainihin wato mu yi magana da su ta yanda ainihin wato za su mallake shi. Kada mu cika ku da ainihin surutu, wato ga abubuwan da wato zaki bukaci a matsayinki na matar aure wacce ta riga ta haihu kuma take son ta gyara gabanta ko take son ta gyara jikinta. Na farko daga cikin abubuwan da zaki bukaci, abubuwa ne guda tara. Abubuwa ne guda tara zaki bukaci, su ne za su magance miki wannan matsala da izinin Ubangiji, da izinin Ubangiji. Na farko zaki samu wato ganyen magarya. Da farko zaki samu ganyen magarya. Ganyen magarya din sai ki samu kamar ainihin cokali guda uku. Ki samu cokali guda uku. Na biyu za ki samu ganyen zogale. Ganyen zogale da kika sani, shi ma cokali guda uku. Cokali guda uku. Idan kina bukatar sa idan yawa ne, sai ki rinka yin amfani da ainihin tafin hannunki, ki dibi misali ɗaya, biyu, uku. Haka nan zogalen shi ma zai zama uku. An fahimta da kyau?
Sa'an nan ki samu bagaruwa. Bagaruwa shi ma ainihin cokali guda 3, ko kuma ainihin tafin hannunki ainihin guda 3. Sa'an nan akwai alum. Akwai alum wanda muke wasu suke cewa alam, alum. Wato alum din sai ki samu ainihin wato kaɗan, kada ya kai ainihin wato kada ya wuce teaspoon. Kada ya ainihin ya wuce teaspoon, sai ki ɗeba ainihin wato ki hada. Sa'an nan na ainihin shida akwai sabulun zaitun. Sabulun zaitun na waje za ki nema, irin na ta Pakistan ko ta Misra ko kuma ta Saudiya za ki nema. Sa'an nan na bakwai za ki samu ainihin wato sabulun habbatu sauda. Sabulun habbatu sauda ki samu ta Misra ko kuma ta Pakistan ko kuma ainihin na Saudiya. Akwai na Algeria, shi ma yana da kyau. Kada ki yi amfani da ainihin wato irin sabulu na gida, domin yawanci akan samu matsala ta wurin kayan haɗi din, sai zanto idan kika yi amfani da shi maimakon magani sai zanto kuma ainihin jinya. Allah ya tsare mu. Sa'an nan na takwas za ki ainihin bukaci farin miski. Farar miski za ki bukaci gwargwadon yadda kike bukatan sa, ba lallai baya yawa sannan kuma baya kaɗan. Farar miski za ki samu. Sa'an nan wannan farar miski idan kika samu kika zuba, madalla. Sa'an nan za ki bukaci madarar turare. Madarar turare irin wato masu sada turare, in kika ainihin wato musamman masu tallan turare, ko kuma ki tambaye ainihin bangaren Islamic chemist, za ki iya samun madaran turare, ko kuma masu hada kayan humra suna da ainihin madaran turare, sai ki bukaci a wurinsu. Madaran turaren za ki samu 30 mil. Wato idan kika yi amfani da ganyen magarya cokali 3, ganyen zogale cokali 3, bagaruwa cokali ainihin 5, bagaruwa cokali 5, dazu na ce cokali 3, cokali 5. Sa'an nan alum kaɗan za ki sa wanda ba zai wuce teaspoon ba. Sa'an nan sabulun zaitun guda biyu, sabulun habba guda biyu, farar miski wato dan kaɗan, wato baya yawa baya kaɗan, kamar da muka yi bayani a baya, farar miski baya yawa baya kaɗan. Sa'an nan za ki samu ainihin madarar turare, sannan ainihin wato 30 ml, 30 ml shine za ki bukaci. Idan kika samu wa'annan kayan hadi, kika auna su daidai yadda ainihin wato na yi bayani, za ki hade waɗannan wato ainihin ganyayyakin da ainihin alum ki dake su. Wa'annan ganyayyakin da na ambatan baki daya da alum da muka yi bayani, sai ki hada su gabaki ɗaya waje daya, sai ki dake su, ki daka su da kyau. Idan akwai irin wato blender wanda ke ainihin wato blending ainihin wato busassun ainihin kaya, sai ki amfani shi ki yi blending dinsa, ko kuma ki kai shi ainihin wurin nika a nike miki su. Idan kuma za ki iya nike kayanki, ki nike kayanki, ko kuma ki ainihin daka su. Idan kika dake su gabaki daya, sai ki tankade, sai ki tankade su. Idan kika tankade, sa'annan ki dake wadancan ainihin sabulai. Kin ga wayannan ganyayyakin baki daya kin dake su, sai ki tankade su, sai ki aje su gefe. Wa'ancan sabullan da muka yi bayani, sabulun zaitun da kuma ainihin sabulun habbatu sauda, sai ki dake su su ma, ki haɗe su a wuri ɗaya, sai ki dake su. A wannan lokacin bayan kin gama dake su, sai ki dauko wa'ancan ganyayyakin, sai ki hada da su, sai ki dake, sai ki dake su. Idan kika dake, sai ki hada da madaran turaren a ciki, ki ci gaba da dakewa. Kina zubawa a hankali, kina dakewa, kina ainihin hadawa, kina dakawa, kina hadawa, kina dakawa a hankali har su cakudu ga baki ɗayansu, sai su hadu da kyau. Daga nan kin kammala abin da za ki yi, wato kin zuba garin madaran turarenki a ciki, sa'an nan kin zuba ainihin turaren miskinki a ciki. Domin lokacin da kike dake sabulun da ainihin ganyayyakin, kina zuba madaran turaren, shi kuma sabulun miski shi ma kina zubawa a hankali a hankali, kina dakawa, kina dakawa, kina dakawa, har gabaki ɗaya ya gama cakuduwa, ya gama haduwa da kyau. To lokacin zaki ji, zaki ga cewa ainihin sabulun da ainihin madaran turaren da kuma almiskin gabaki ɗaya sun haɗu wuri ɗaya. Sai ki mulmula sabulun, ki sanya ainihin wani mazubi ko wani roba, sai ki ajiye, sai ki ajiye shi. Duk safiya sai ki dan gutsuro kaɗan, sai ki ɗebo kaɗan, sai ki je ki ainihin tsarki da shi, ki wanke gabanki da ruwan zafi ko kuma ruwan ɗumi.
Da ki ɗan ko da ki ɗan ainihin su ɗebo kaɗan kaɗan haka. Idan kika ɗan ɗebo ɗan kaɗan, sai ki je ki yi tsarki da shi. An fahimta da kyau? Ko kuma dai yanda za ki iya amfani da shi, ki ainihin wato ki mulmula ainihin kumfansa, sai ya zanto ki wanke gabanki da shi a ciki, ki tabbatar kin wanke shi da kyau ta ciki, ba sama sama ba, ta yanda ainihin zai shige ki da kyau. Da fata mun kiyaye wannan ainihin wato wannan haɗi. Da farko zai magance miki matsalar infection. Na biyu zai sa ki matse. Ki yi shi da safe, ki yi shi kuma da daddare kamin ki kwanta. Ki yi shi da safe, ki yi shi da daddare kamin ki kwanta. Insha Allahu ta'ala, har kika dawwama akan wannan, kika yi shi zuwa ainihin sati ɗaya, sati biyu, za ki sha mamaki. Daka wannan shine abin da ainihin ya kamata ki yi, wannan mataki kenan. Idan kika ga dama, yanda na yi bayani din, za ki iya mai da shi ruwa, ya koma kamar kumfan sabulu, sai ki rinka amfani da shi, babu laifi idan kin yi haka din. Ko kuma ki yi kamar yadda muka yi bayani a baya, ki yi shi sabulu, ki dunkula shi, ki ajiye. In ya so kina amfani da shi. Muna da ainihin wanda muka riga muka hada shi a ainihin wato a center dinmu, wanda ainihin muna nan kamar da muka yi bayani, muna nan Lagos. Ga waɗanda suke buƙata suna iya ainihin tuntuɓar mu. Insha Allahu ainihin za mu yi magana da su, kuma ainihin yanda muke sayar da shi za su ji akan sari, da kuma waɗanda za su siya a guda ɗaya. Idan ba za ki iya hadawa ba kenan. Amma idan za ki iya hadawa, sai ki gwada wannan da izinin Allah. Ko da yake ainihin hadin suna nan daban-daban daban, kala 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 kala. Wannan mataki na farko kenan. Kamar yadda jiya muka yi muku alkawari, muka yi bayani akan waɗanda suke masturbation. To mun yi bayani cewa muna da wato magunguna kala-kala akan masturbation daban-daban. Mun ba da kala ɗaya. Wannan shi ma muna da su kala-kala. Ya kai kusan guda biyar, wanda ainihin ciki daga ainihin wato guda biyar din muka ba da ainihin ƙwaya ɗaya sadaka. Muna da ka wanda muka hada a shagonmu, wanda idan kuka tuntube mu, insha Allahu ba zai gagara ba. Da haka ko da yaushe muna maraba da ku. Wannan shine kaɗan daga cikin abin da yau Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddare mu da mu kawo muku. Kuma idan kuka saurara, kada ainihin ku yi rowa, ku yi ƙoƙarin sharing wannan sako zuwa ga ainihin wasu waɗanda ba su ainihin wato ba su da ainihin riga sun saurari irin waɗannan bayanai ba, kuma suke da buƙata. Ko babu komai, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya nuna ainihin alheri, ka nuna wani aikin alheri sai aka aikata shi, aka ci amfaninsa, to kai ma za ka samu ladar wanda ya yi. Yanzu aikin da na baku kyauta, zan samu lada. Ke ma ki yaɗa, ke ma za ki samu lada. Ita ma ta yaɗa, ita ma za ta samu lada. Haka abin yake. Kada ki ɓoye ki ce ke kaɗai za ki ci amfaninsa. A'a, ba haka ake yi ba. In haka ake yi, ke ma ba za ki ci amfaninsa ba. Wannan shine ainihin ƙarshen ainihin karatunmu na yau ko bidiyon na yau. Sai kuma ku saurare mu a nan gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.